Da sahabi ɗaya zai taso ya ga yadda muke rayuwa, ba sai ka ce mutu ba, zai faɗi ya mutu, collapse kawai zai yi. Saboda me? Saboda zai ɗauka ba musulmai ba ne. Rayuwar mu ta yau, ko kafiran da ba sa yi, don kafiran da ba sa karya alƙawari, kafiran da ba sa karya alƙawari, kafiran da ba sa ƙarya, in sun faɗi magana da gaske suke yi. A yau kuma masu sahun gaba su ne suke ƙarya in sun ga dama. Limami mai jan sallah in ya ga dama sai ma ƙarya a yau. Amma da kafiri in ya faɗi magana da gaske yake, ba zai taɓa karya ma alƙawari ba. Kafiri in ya ce a haɗu, to wallahi za a haɗu. Kafiri in ya ce zan baka, wallahi zai baka. A da kenan. A yau kuma musulmi ne zai faɗi magana amma ƙarya ce, kuma ya rantse da girman Allah. Kafiri kuma baya rantsewa da Allah lokacin da yake alƙawari ya cika a wancan lokaci. Ya ku al'umma musulmai, muna taɓa Allah. Mu kalli wannan yanayi da ake ciki, mu koma ga Allah. Ga Ramadan ya doso, a koma ga Allah. Allah shine ubangijin kowane wata, ba dole sai a Ramadan za mu yi addu'a ba, amma dai a Ramadan ƙofofin rahamar Allah suna da yawa, Allah yana ninninka su. Ya ku al'umma musulmai, wataƙila wata juma'an muna cikin Ramadan, insha Allah ta'ala in muna raye. To wajibi ne mu fuskanci Ramadan da tuba don mu samu Allah ya karɓi ayyukanmu. Mu fuskanci Ramadan da kyakkyawan niyya, mu fuskanci Ramadan da tsarkakakkiyar zuciya. Mu ji tsoron Allah, kowa a cikinmu ya yi nadama akan abin da yake yi. Wataƙila ko dai laifinmu ne ya kawo wannan lamari aka zo ga wannan yanayi. Malam, za ku yi sirri da mutum kai da shi akan wani al'amari nasa ko rayuwarsa, an jima kaɗan sai je to sai ka je ka tona masa asiri a wani gurin da bai kamata ba. Ga gulmace gulmace sun yi yawa, ga ƙarya sun yi yawa. Malam, gulma kawai, kana wucewa ana labarinka, ana labarin gidanka, kana zaune ana labarinka, ana labarin shagonka, an san salarinka, an san ma'aikatarka, an san ka ci gaba, an san ka ci baya, an san wane ne kai. Inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid. Wannan duk rayuwar musulmai ne fa. Ya ku al'ummar musulmai, abun ya isa haka, mun kure Allah fa. Wallahi ba don Allah shine Allah ba, kai da yanzu an shafe mu kawai. Amma muna hanya fa, muna hanya fa. Abun da yake faruwa a wasu ƙasashen nan, mu mai da hankali fa, mu yi addu'a, mu koma ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah. Tubu ila Allah taubatan nasuha. Bala'in ta kai bala'i, likitoci sun gama iya abin da za su yi, ya tsaya. Dukkan tattalin arzikin manyan ƙasashe sun yi, sun sare, sun tsaya. Abubuwa sun tsaya, Allah ya tsaye da komai, ba wanda ya sai komai. Kai, tunda Allah ya tsaye da a yi sallah a gindin harami, to komai ma dole zai iya tsayawa a duniya. Kuma a mai da hankali, ba wasa ba ne. Ibada ta mu ma karfa Allah baya son ta ne, saboda ƙazantar da take cikin mu. Wallahi mu ji tsoron Allah, ko dai Allah baya son umurar tamu ne ya tsaye da abun, don da saninsa aka yi wannan abu. Ko dai Allah baya son addu'o'in namu ne ya tsaye da abun, ba ma irin wannan tunanin. Ko dai Allah ya ga ƙazantar mu ta yi yawa ne, a ko ina barna ta kai iyaka, ya ce mu daina zuwa ma gindin ɗakinsa. Ko dai Allah ya ga hayaniyar ta kai hayaniya ne, ya ce masallacin manzonsa a tsarkake shi, makazantar nan su daina zuwa. Ko dai bala'i mu ne kai bala'i. Ko dai Allah subhanahu wataala ya yi fishi da mu ne, ruwan zamzam ma ya hana mu aje a sha. Ko dai Allah ya yi fishi da mu ne, Allah subhanahu wataala ya hana dukkan wani abubuwa na walwala a duniya. Ko dai Allah ya yi fishi da mu ne, masu jiragen sama suka haƙura suka tsaya, masu motoci suka haƙura suka tsaya. Yau Allah ya yi fishi da mu ne, baka isa ka je Bauchi ba sai a ɓoye. Allah ya yi fishi da mu ne, ba za ka je Kano ba sai a ɓoye. Allah ya yi fishi da mu ne, ake ta kashe-kashe mutane kullum, masu kisan mutane suna alfahari a duniya, ko ba wanda ya isa ya taɓa su. Ba ku tunani, ba ku san abin da muke ciki ba ne. Har yanzu darasi bai shiga hankalinmu ba ne. Wai ba mu gane abin da muke ciki ba. Wai kuna nufin wasa ne wannan abin da yake faruwa? Sai an ɗauke mu gawa ne za mu gane? Sai an ɗauke mu gawa za mu gane abin da ake ciki? Asibitocinmu ku duba yadda suke, ku duba yadda yanayi yake. Ga kai, Allah ka kare mu, ya Allah ka kawo mana sauƙi, ya Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka yafe mana, ya Allah ka yafe mana. Allahumma la.